A gaskiya sai an ba su dama.
In ba a ba su dama ba
Ba zai yiwu ba. Sai ƙasa bata ba su dama ba, ba zai.
Duk faɗan nan da suke.
Duk magana ake yi, ai wanda ba san harkar tsaron ba shi yasa suke ganin haka ne haka zai faru. Abin da yasa suke wannan barazana, ba talaka suke barazana ba, masu arziki suke barazana. Dalili shine sun yi targeting cewa idan suka nemi abu, ita gwamnatin akwai da yawa waɗanda suke a cikin gwamnati suna da dukiyoyi a ƙasar Amerika. Ka fuskanta? Wasu suna da shaya a kamfaninnikan ƙasar Amerika. Wasu kuma sun saci dukiya sun kai ƙasar Amerika sun narka. To yana ɗaya daga cikin barazanar da za su yi mahukunta cewa za su iya ƙwacewa ko duk wanda yake da dukiya ba tasa ba ce. Amerika tana ɗaya daga cikin wacce ta sa hannu akwai dokokin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda yake a Switzerland. Akwai wani alkawari da ake suna alkawarin treaty. Ka fuskanta? Wannan treaty ɗin Amerika ta saka hannu a ciki, Najeriya ta saka hannu a ciki, ƙasashe da yawa sun saka hannu a ciki. So in ta ƙoƙarin shigowa ta ƙarfi ba tare da izinin Najeriya ba, wata jangwalo ragowar ƙasashe ne a tare a farmata. Kasan sun daɗe suna cewa Najeriya nan da shekara za ta rushe.
Za ta rushe, Haka.
Duk wannan planning ɗin suke yi da yawa. Wanda suke to ai ka san su komai za su sai sun sa an musu research, sai an musu bincike, an musu to ta wace hanya kuka ga za a bullo kaza kaza. To shine suka fito ta wannan hanyar suka zo don su haɗa rikicin addini a zo a yi ƙarshe sai su zo su kafa base. Ai abin da yake so ya kafa base. Idan ka duba kuma inda suke so su kafa base ɗin a Najeriya, kalli inda ake ma rigingimin ta'addanci, yawancin an fiye arewa maso yamma.
Haka.
Ka je Zamfara, ka je Katsina, ka je Sokoto, ka je Kebbi, ka je Kaduna. To ba a nan suke so su kafa base ba fa. Suna so su kafa base ne a Port Harcourt da Delta, inda man fetur ɗin yake. Idan ka kalli jami'an tsaron Najeriya da ake da su, akwai musulmai, akwai kirista. Kuma ana ɗaukan musulmi a kai shi coci ya gadi, ya tsare kiristoci lokacin da suke ibadarsu. Haka zalika ana ɗaukan kirista a kai shi masallaci ya tsare musulmai lokacin da suke ibadarsu. Masu aikata laifuffukan nan duka, laifuffukan da ake aikata da suke magana na genocide, laifuffukan manya ba su fi guda biyar ba. Wayanda ake nufi akwai kidnapping, garkuwa da mutane da neman kuɗin fansa. Ana samun kirista a ciki, ana samun musulmi a ciki. A fuskanta? Kuma lokacin da za a aikata wannan, ba a duba wannan kirista ne ko wani musulmi ne. Akwai terrorism, masu harkar ta'addanci. Ana samun kiristoci masu yawa, ana samun musulmai masu yawa a ciki. Kuma lokacin da za a aikata ta'addanci ba a cewa wannan musulmai ne, wannan kirista ne. Duka niyya kawai ake amfani da ita. Sannan idan ka dawo wajen aikata laifin, idan aka je yanzu aka sa bom a kasuwa, ai bom baya tantance musulmi, baya tantance kirista. In ka sa kai harbi a bindiga, baya tantance musulmi, baya tantance kirista. Idan ka duba tarihin kai hare-hare da ake da su a faɗin Najeriya, idan kana so ka fitar da ƙididdige, ka je ka duba abin da ake kira Nigerian Security Tracker. Wannan Nigerian Security Tracker ɗin ita tana tantance adadin hare-hare da aka kai, da yawan hare-hare da aka kai, da wajen da aka kai hare-hare, amma ba ta tantance wannan musulmi ne, wannan kirista.
Wannan Kirista ne.
Idan ma ana so a duba adadi yawan wayanda aka fi kashewa, to sai a duba crime statistic, wato ƙididdige na laifuffuka. Sai ka ga cewa to idan ka tafi arewa maso yamma, ɓangaren Sokoto, Kebbi, Zamfara, Kaduna da makamantansu, za ga cewa garuruwan da ake da su waɗanda aka kai hare-hare, idan ka duba 99.9% musulmai ne. Kuma in ka irga yawan garuruwan da aka tasa, za ga cewa ashe an kashe musulmai ba adadi kenan. Ka fuskanta? To idan kuma inda ake zaton kiristocin an ɗan kashe su da dama, kuma su kuma in ka duba Benue da Plateau, shi kuma idan ka duba ta'addancin Benue da Plateau, ta'addanci ne da ake kashe-kashe akan siyasa, akan kabilanci, akan wani abubuwa, ko faɗan gona, ko faɗan, ko kuma satar shanu, ko kuma menene, faɗan Fulani da manoma. A cikin Fulani da yawa akwai kiristoci, akwai Fulani da yawa akwai musulmai, a cikin manoma da yawa akwai kiristoci, a cikin manoma da yawa akwai musulmai. Akwai ƙungiyoyin nan na NGOs da yawa, saboda matsaloli daban-daban an yi shutting, Trump ya yi shutting down ɗinsu, yanzu babu su saboda baya aiko musu da kuɗaɗe na tallafi. To akwai kuma wasu a ciki waɗanda suka kasa daurewa saboda sun sa ransu akan wannan ƙungiyar, akan wannan NGO ɗin, in ba su yi ba to ba abin da suka iya, kuma ba san me za su yi ba. Saboda haka ba NGO ne gaba ɗaya suka yi wannan.
A'a, wasu kaɗan daga cikin gurɓatattunsu wanda suke lalata musu suna, su ne suka je suka haɗa baki. Kuma wannan ajanda ce ta Trump in person, ba ajanda ce ta America ba. Ajanda ce ta Trump in person, A karan kansa.
A karan kansa.
Sannan akwai wani personal grudges tsakanin shi Donald Trump da shi shugaban ƙasa. A lokacin da shi Donald Trump yake neman kujerar shugaban ƙasa ta America ta koma ta biyu, shi shugaban ƙasar Najeriya bai goyi bayan Donald Trump ba, ya goyi bayan Kamala Harris. Akwai abin da ake kira Seven Against the World. Wasu mutane ne guda bakwai a duniya waɗanda suka fidda aƙida guda bakwai. Ka fuskanta? Kuma suke so su cimma buri guda bakwai. Kuma su ne suke riƙe da tattalin arzikin duniya, su suke riƙe da makaman duniya, kuma su suke riƙe da tada tasumiya, rigingimu na duniya. Su ne suke da manyan kamfaninnika na ƙera makamai, kuma su ne suke da manyan kamfaninnika na ƙera miyagun magunguna. Saboda haka sai sun ƙera miyagun magungunan nan, sun kawo, sun yaɗu, ya shiga cikin mutane, sun sha, an bugu, sannan aikata laifi.